Assalamu alaikum jama'a. Wato yanzu yanzu muke samun labarin cewa bayanan sirri na ƙasashen Europe gaba ɗaya sun fito da wani jawabi inda suke cewa wasu daga cikin sojawan ƙasar Rasha sun je China ana training insu, sannan kuma wasu daga sojawan ƙasar China sun zo cikin ƙasar Rasha ana training insu. Sun ce su ba su ji daɗin haka ba. Dala ku yi magana. Na ce muku waɗannan Turawan sun raina mutane ne. Suna ganin cewa kowace ƙasa sun isa su isa da ita, su ce mata ta yi ta yi, su ce mata ta bari ta bari. Sun ɗauka kamar ƙasar China da kuma ƙasar Rasha kamar ƙasashen na Afirka, wanda suke iya sa su yi, suke iya kuma hana su su hannu, kamar yadda aka rubuta shi. Selon Reuters, citant les renseignements européens, la Chine a secrètement formé 200 soldats russes l'année dernière, certains revenant plus tard pour combattre en Ukraine. L'accord prévoit également que les troupes chinoises suivront une formation en Russie à l'avenir. Wato suka ce waɗannan sojawan ƙasar Rasha waɗanda aka yi training a cikin ƙasar China, wasu daga cikinsu su ne suka zo suna kai farmaki a cikin ƙasar Ukraine. To ai daidai ne, ai daidai ne. Niger za ta iya tura sojawanta a cikin ƙasar Mali a yi training insu. Mali za ta iya ta tura sojawanta zuwa ƙasar Niger a yi training insu. Ai daidai ne. Te su ne su suke tura sojawansu zuwa ƙasar Amurka ana training insu. Me yasa ƙasashe ba su ce wani abu ba? Sannan kuma kuna ganin akwai mutum uku a nan. Akwai shugaban ƙasar Rasha da shugaban ƙasar China. Akwai wani mutum a tsakanin su wanda aka kira interpret. Shi ne yake jin yaren ƙasar Rasha, yana jin yaren ƙasar China. Wato shi ne yake magana abin da ake faɗa tsakanin shugaban ƙasar China da kuma shugaban ƙasar Rasha. Sannan kuma an baku labari, wannan mutum da ke na ukun su, irin tsaron da ake bashi, ko shugaban ƙasa ma ba a bashi irin wannan tsaron. Saboda mutum ne wanda yake biske ga haɗari. Idan har makiya suka yi kuskure suka kama shi, to duk abin da yake, duk wani sirri wanda yake sakankanin waɗannan ƙasashen za a iya samo shi daga gare shi. Shi yasa wannan mutumin ba a sakaci da shi, ana tsare shi ne fiye da yadda ake tsaren shugaban ƙasa. Ku ga mun ranku kuma section, Allah ya samu dace. Assalamu alaikum jama'a. Wato labari daga ƙasashen Europe. Wannan mutum da kuke gani shine ake cewa Mark Rutte, sannan kuma shine secretary general na ƙungiyar NATO gaba ɗaya. Shine ya fito yake yi ma ƙasar Rasha barazana cewa idan ƙasar Rasha ta kuskura ta yi amfani da makamin nukiliya akan ƙasar Ukraine, su ma ba za su ɓata lokaci ba, za su yi amfani da makamin nukiliya akan ƙasar Rasha, kamar yadda aka rubuta shi. Si la Russie attaque l'Ukraine avec des armes nucléaires, la réaction de l'OTAN sera dévastatrice, a déclaré le secrétaire général de l'OTAN, Mark Rutte. Wato shi barazana yake ma ƙasar Rasha cewa idan har ta yi amfani da makamin nukiliya akan ƙasar Ukraine, to su ma ba za su ɓata lokaci ba, za su yi amfani da makamin nukiliya akan ƙasar Rasha. Kun san cewa shekaran jiya ƙasar Rasha ta fito suna gwaje-gwajen makamansu na nukiliya. Gaba ɗaya ƙasashen Turawa zuwa har ƙasar Amurka suka ji tsoron cewa kar ƙasar Rasha ta musu bazata ta kai musu hari ba tare da sun shirya ba. Shi yasa suka fito suna wannan tsoki burusun wanda baya tada ma ƙasar Rasha hankali ba. Amma wannan barazanar na tabbatar muku da cewa ƙasar Rasha za ta mayar mishi da martani daidai gwargwado irin barazanar da ya yi, ko kuma fice da haka. A duk lokacin da Rasha za ta aika nata saƙon, za mu zo mu wallafa muku shi nan. Sannan kuma ku kuna ganin cewa idan ƙasar Rasha ta yi amfani da makamin nukiliya akan ƙasar Ukraine, akwai wata ƙasa wadda za ta iya sadaukar da al'ummarta akan ta ceci al'ummar ƙasar Ukraine? Mu haɗu ku a comment section, Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato labarai daga ƙasar Amurka. Bayanan sirri na ƙasar Amurka sun fito sun gaya ma hukumomin ƙasar Amurka cewa ƙasar Iran tana nan tana ta ƙera makamai fiye da yadda take ƙera su a da. Kai bayanan suka ci gaba da basu labarin cewa kamar duk wani makamin da ƙasar Amurka da kuma ƙasar Isra'ila suka tarwasa a cikin ƙasar Iran, aka ce Iran ta maido da waɗannan makamman sabi, sannan kuma ta ci gaba da ƙirƙirar waɗansu makamai waɗanda suka fi waɗanda suke amfani da su a lokacin da ake wannan yaƙin haɗari. Sannan kuma labarin ya zo muna daga tasha wannan da aka fi sani a cikin ƙasar Amurka wadda ake kira CNN. Ku bari mu karanta kamin mu zo mu ci gaba da baku labari. L'Iran a déjà repris une partie de sa production de drones lors du cessez-le-feu de 6 semaines qui a commencé début avril.
Un signe qu'il reconstruit rapidement certaines capacités militaires dégradées par les frappes américano-israéliennes, selon deux sources familières avec les évaluations des services de renseignement américains. Quatre sources ont déclaré à CNN que les services de renseignement américains indiquent que l'armée iranienne s'est reconstituée beaucoup plus vite que prévu initialement. Wannan labarin gaskiya ne, saboda hukumomin ƙasar Iran suna nan suna ta kera makamai fiye da yadda suke kera su a da. Sannan kuma duk wani makamin wanda hukumomin ƙasar Amurka da Isra'ila suka tarwatsa a lokacin da ake cikin wannan yaƙin, hukumomin ƙasar Iran sun maido da shi sabo. Sunan suna ci gaba kuma da ƙirƙirar makamai masu linzami waɗanda suka fi waɗanda suke amfani da shi a lokacin da ake wannan yaƙi haɗari. Sannan kuma sun ƙara ƙirƙirar air defense suka saka a cikin ƙasa, wato sun ɗarme sararin samaniyan su da makamai air defense kenan. Duk jirgin da ya yunkuri ya shigo na ƙasar Amurka, Isra'ila ko kuma ƙasashen ƙungiyar NATO ba tare da izini ba, to shi ba da shi ba. Allah Ubangiji ya kama mu ƙasar Iran. Allah ya daga addinin Musulunci a sama. Ku gaya mana ra'ayinku a comment section. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Salamu alaikum jama'a. Wato ƙasar Amurka za ta haukace gaba ɗaya wajen nemo bayanan sirrin ƙasashe daban-daban, musamman abin da yake tsakanin ƙasar Rasha da kuma ƙasar China. Bayanan sirri na ƙasar Amurka sun hango wani sirri cewa ƙasar China tana shirin sayan makamai yaƙi daga ƙasar Rasha, sannan kuma ƙasar Rasha ma za ta nema waɗansu makamai daga ƙasar China, kamar yadda labari ya zo muna. Des documents confidentiels divulgués révèlent l'achat en cours par la Chine de 48 hélicoptères d'attaque russes K-52 ainsi que d'avions, de véhicules blindés, des systèmes de parachutes, de munitions et d'équipements pour l'opération aéroportée. En échange, la Chine fournit à la Russie des biens à double usage, microélectroniques, machines, outils, nitrocellulose, drones et pièces détachées essentielles à l'effort de guerre russe en Ukraine. Bayanan sirrin ƙasar Amurka ta ce, ƙasar China tana so ta sayi wato jiragen helicopter wajen 48 ga ƙasar Rasha, waɗannan masu lamba K-52 da kuma parachute da duk abin da ya shafi harkar tsaro. Ita kuma ƙasar Rasha za ta nemi ga ƙasar China ta bata microelectronic machine da nitrocellulose da duk abin da ya shafi harkar intelligence artificial da kuma drone. Kun san cewa duk duniyar nan babu wata ƙasa wadda ta taɓa ƙirƙirar jirgi wanda zai iya ɗauka drone 1000 in ba ƙasar China ba. To irin waɗannan jiragen ne ake so a sayar ma ƙasar Rasha. Ko ba zan ce ma saya, zan ce za su yi canjin kaya ne tsakanin su. Waɗannan ƙasashen Turawa wannan abun baya birge su. Baya birge su. Kamar irin alaƙar da ke tsakanin Niger da Mali da Burkina ne, ba sa so. Su sun fi so kawai a ce tsakanin su ne alaƙar take da kyau, amma tsakanin waɗansu ƙasa no, ba su dace ba. Ku ga mu ra'ayinku a comment section, Allah ya samu dace.